Bismillahir Rahmanir Rahim. Sangartacce babi na 18. Kai kwaf ɗin kofi ɗin ya a baki, amma ya kasa buɗe baki ya sha, kallon fuskar ta kawai yake yi. Yanda ta zauna a takure ta jingina kanta da bangon gadon tana barci. Ga gashin ta da har yanzu bai gama bushewa fa, duk sun manne da fatar wuyanta. Wasu kuma a kunnenta, sai ɗaya da ya zazzalo ta gaban yana ta lilo. Bai san lokacin da kwaf ɗin kofi ɗin ya birgito ya zuba a wuyanta ba. Ihu ta ɗanyi ya miƙe tsaye yana shafa inda kofi ɗin ya zuba. Ijiye kwaf ɗin kofi ɗin ya cire rigar da ya batan ya ijiye a kan hannun kujerar. A hankali ya tako zuwa gaban gadon ya tsuguna yana kallon fuskarta. Ya tsinshe kai ya janye gashin da yake lilo yana ɗan murmushi ya maida shi gefe. Kafin ya miƙe ya ɗauke ta a hankali ya haɗe ta da jikin shi shimfiɗar da ita ba tare da ya raba ta da jikin shi ba. Ya dago yana kallon fuskarta. A gefen ta ya kwanta ya sa ta a jikin shi ya kwantar da kanta a ƙirjin shi. Dan ajiyar zuciya ya sauke kafin ya kamo hannunta da ta ɗan dunkule ya buɗe sai yana kallon yadda hannun ke zufa. A hankali ya warware yatsunta ya saka hannayen shi cikin nata ya haɗe su. Sannan ya kwankwantar da yatsunanta kafin ya kwantar da nashi kai hannun saitin bakin shi ya ba su light kiss. Ɗayan hannun ya ɗaura akan bayan yana shafawa. Rungume ta a haka barci ya ɗauke su. Sai wajen ƙarfe 3 suka tashi dan baccin, ita ta fara tashi daga baccin. Ganin yadda take kan ƙirjin shi hannayenta akan wuyan shi yasa ta yunkura za ta tashi. Kasawa ta yi saboda yadda hannayen shi biyu ke bayanta. A hankali ta saki wani irin kuka mai sosa rai. Hawayenta da suka ɗiɗɗiga akan wuyan ne yasa ya buɗe ido cikin bacci. Sake buɗe idon yayi da kyau ya sauke su akan fuskarta. Janyo ta yi jikin shi a tsorace ta kalle. Nan ba ma ta sanya tashi daga baccin ba. Saukar da idanuwanta da ke gangaro da hawaye ta yi ƙasa ganin yadda yake kallon ta. Kwantar da kanta ƙirjin shi ya murya can ƙasa na barci ya ce, "Why? Why are you crying again?" Kasa magana ta sai ma ƙoƙarin tashi da take yi daga jikin shi, saboda jin jikinta da ta yi ba riga ta sake rushewa da kuka. Hannun shi da ta ji ya ɗaura akan kirjinta yana shirin murzawa ya sa ta fincike kanta da sauri, ta ja burgo tana kakkare jikinta. Dan murmushin gefen baki yayi kafin a hankali ya sauko daga kan gadon ya shiga bayi. Da sauri ta sauka daga kan gadon tana tafiya a hankali. Dan yanzu yayi dama dama sosai ba kamar jiya ba. Ta fita daga ɗakin ta shiga ta makalaki ta sulale bayi ta zauna a ƙasan shiwa. Tana kuka sosai, ruwa na zubowa a kanta. Wanka ta yi ta fito ɗaure da tulu ta shirya cikin wani doguwar riga shimi light blue. Ta ɗau hijabin ta ta saka ta yi sallah, sannan ta tashi ta zauna ta ɗau wayarta wacce rabanta da ita tun jiya. Tana dubawa ta ga three miss call daga mami. Jiya ta mata biyu, da safe ta mata ɗaya. Kwanciya ta bayan ta lulluɓe da bargo ta yi kiran namban, sai da ta gama ringing ya katse sannan mami ta kira. Kafin ma ta yi magana mami ta ce, "Daughter na, ya jiki? Jiya na kira baki ɗauka ba, yau da safe ma haka, shine na kira ayan ya ce ban baki da lafiya ne. Ya jikin, me ke damun ki?" Lumshe ido ta yi jin yadda ba take da kirki amma ɗanta ko mungun mutum. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata kafin muryar suna rawa ta ce, "Da sauƙi, mami." Shiru mami ta ɗanyi kafin a hankali ta ce, "To Allah ya ƙara sauƙi, Allah ya baki lafiya. Zan sa ya kawo ki gobe ku zo ku yi sallama da Baba Suleiman babban shi. Gobe zai koma Saudiya wajen matar shi da yar shi. Kin san dama batan ayan ne lokacin ya sa ya dawo daga Saudiya." Shiru tai tana sauraron mami. A hankali mami ta ce, "Kin sha magani ko?" Gida kai dai ta ce i. A jiyar zuciya mami ta sauke ta ce, "Shikenan, Allah Ubangiji ya ƙara sauƙi, sai kun zo gobe. Sai ki Allah ya miki albarka." A hankali ta ce, "Amin mami, ki gaida min da Abba da kuma Big Mommy." Murmushi mami ta yi ta ce, "To duk za su ji." Ta katsa wayar. Ije wayar ta yi tana tunanin su Walawa da 'yan school ɗinsu. Wasu hawaye masu zafi ta share. Gwangwasa ƙofar da ta ji ya sa ta miƙe zaune a firgice. Sake knocking ya ta tashi ta dafa ƙirjinta, hawaye na gangarowa daga idanuwanta. "Ke ba za ki buɗe bai?" Daka mata wani irin tsawa da harranta sai da ta ji. A hankali ta sauko daga gadon, jikinta na rawa tana kuka ta zo ta buɗe ki. Buɗe ƙofar yayi shigo, ta ɗan matsa baya tana goge kwalla. Finciko ta yi har sai da ta yi ‘yar ƙara ya manna ta jikin bango yana kallon fuskarta. "This shall be the last time da zaki rufe ƙofar nan hall. I'll make myself clear." Gyaɗa mai kai ta yi a hankali tana share kwalla. Dan murmushin gefen baki yana bin shimin jikinta da kallo. Hannunta ya riko ya dan sassauta murya ya ce, "Come." Bai jira me za ta ce bai ja hannunta suka fita daga ɗakin. Suna tafiya a hankali saboda yanayin jikinta. Akan doguwar kujerar da ke falo upstairs din ya zauna ya ɗaura ta kan jikin shi. Da sauri ta miƙe tsaye. Wani irin mungun kallon da ya mata ya sa ta koma ta zauna. Remote ya ɗauka ya saka.
Tashar wrestling. Sannan ya jawo ledar da ya ijiye akan center table, ya ɗauka ya buɗe, ya ciro ƙatoton roban ice cream da spoon ɗin shi. Ya jawo stool ya ɗora mata akai, yana kallon fuskar ta ya ce, "It's yours, sha." Dan ɗago kai ta yi ta kalle shi, suka haɗa ido, za ta ɗauke kai ya maza ya kamo haɓarta da hannun shi. Yana mata wani irin kallo. Hawaye ne suka taru a idon ta, hakan ya sa ya ɗan lumshe ido kaɗan ya buɗe su. Kafin a hankali ya ce, "Kar ki sake ki bari su fito. Take your ice cream, in ba haka ba you know what I can do." Yayi maganan yana nuna mata ice cream ɗin, babu alamar wasa a idanuwan shi. A hankali ta ɗau spoon ɗin ta ɗebo ice cream ɗin ta kai a bakinta, ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba, saboda sanyin da ta ji tana taunawa a hankali. Bakin nata ya bi da kallo, ta ƙara ɗebo second spoon ta kai bakin ta sha. Duk a takure take, sai sa ma ba ta jin daɗin ice cream ɗin ko kaɗan. A hankali ya matso da fuskar shi kusa da fuskar ta, ya jinginar da fuskar tashi a ta saitin kunnenta, ya kafa bakinta da ido. Yanda jikinta ya haurawa ta kasa sha yasa ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ci gaba da shan ice cream ɗinki." Hannunta har rawa yake, ta ɗebo za ta kai bakinta. Murya can ƙasa a shagwaɓe ya ce, "I want." Kasa kaiwa bakin nata ta yi, ta ɗan juyo da fuska ta kalle shi. Yanda ya kwantar da fuskar shi a saitin kunnenta yana mata wani irin kallo yasa a ruɗe ta kai spoon ɗin saitin bakin shi. Girgiza mata kai yayi tare da nuna mata bakinta alamun ita ta sha, hakan yasa ta mai da spoon ɗin saitin bakinta. Tana saka ice cream ɗin a bakinta, ko spoon ɗin bata ciro ba wani irin gangaro da fuskar shi saitin bakinta. Ya cire spoon ɗin da hannu kafin ma ta yi yunƙurin hiɗe ice cream ɗin ya haɗe bakin shi da nata. Sai da ya kalo ice cream ɗin ta sai shanye ya haɗe da bakin nata. Ya wani irin siɗewa yana lumshe ido, sannan ya sake ta yana kallon yanda jikinta yake rawa. A haka suka ci gaba da shan ice cream ɗin. Yana kissing ɗinta yana ƙoƙarin cire mata riga. Rigar yayi nasarar cirewa, tana kokawa da shi ya kwantar da ita akan kujerar ya shiga wasanni da ita. Ta fashe mai da wani irin kukan tashin hankali. Babu abin da ta tsana kamar abin da ya mata jiya. A hankali ya tsagaita ya kai bakin shi sai kunnenta. Murya can ƙasa da ke rawa sosai ya ce, "Please." Duk za mai kai ta yi tana wani irin kuka, jikinta na mungun rawa, ga baki ɗaya ta burkice mai sai ka ce wani dodo. Inda ta burkice ta tsorace ya sa shi kwanciyar shi a gefenta, a hankali ya matse ta a jikin shi sosai. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Shut up." Kum ta yi bata sake kuka ba sai uban ajiyar zuciyar da take saukewa a jikin shi. A hankali yake shafa bayan nata da suka yi shiru. Kiraye kirayen sallar magariba da aka fara kira ya sa ta fara ƙoƙarin fuske jikinta daga nashi. Kallon fuskar ta yayi suka hada ido, da sauri ta kawar da kai, murya can ƙasan makoshi ya ce, "What, ina zaki je?" Da ƙyar labbanta na rawa ta ce, "Sallah." Shiru yayi yana kallon yadda har hawaye tara a idanta. Janye hannun shi daga bayan ta ya sake ta. Rigarta ta fara ɗauka ta saka daga kwancen, sannan ta tashi tana tafiya a hankali. Ya bi ta da kallo har ta shiga ɗakin ta. Limshe ido ya sake jikin shi duk a sake sai da ya kusan minti 5 sannan ya tashi ya shiga ɗakin shi. Yayi wanka da ƙirge magariba a ɗaki sannan ya ɗauka ki ya fita. Tana idar da sallar isha'i ta je ta sake yin wani wankan. Bayan ta daɗe a ruwan zafi tana kuka har ƙasar ranta take jin ta gaji da gidan nan. Dama mungun mutumin nan, dama garin nan gabaki ɗaya. Ita kawai so take ta ganta a gidansu, ta ganta tare da mama da baba. Da ƙyar ta lallaba kanta ta ba ma kanta haƙuri ta fito ɗaure da towel mai ta shafa, sannan ta ɗauko wani doguwar rigar barci mai kauri ta zo ta feshe kanta da turaruka da mami ta bata kafin ta koma kan gadon ta kwanta. Ta lulluɓe da bargo tana addu'a Allah ya sa kar ya dawo. Ya ma kwana a duk inda ya je. A haka bacci ya soma fusgarta har yayi nasarar tafiya da ita. Cikin bacci ta ji ana shafa mata ciki ana gangarawa sama. A ruɗe ta buɗe ido yana ta saman kanta, fuskar nan tashi ba yabo ba fallasa. Sai wani irin kallon ta yake cikin ɗaura fuska ya ce, "Ke kin ci abinci ne da zaki wani yi wa mutane bacci a nan?" Girgiza kai ta yi da sauri, hawaye na taruwa a idonta, kirjinta na bugawa pat pat. Tashi yayi hanyar ƙofa a hankali ya ce, "30 second ina jiranki." Masa kai ya fice daga ɗakin. Wani irin kuka ne ta fashe da shi kamar marainiya. Me ma ya kai ta zuwa wurin mahaukacin nan? Da yawa aka waye gari yake mata haka. A hankali ta miƙe tsaye ta ɗau hijabin sallan ta dogo har ƙasa ta saka ta fice tana tafiyar nan daidai. Ta yi sallama a gaban ɗakin shi. Ganin ba a amsa mata bai sa ta buɗe ƙofar ta shiga. Babu kowa a ɗakin sai uban kamshi da sanyin AC da ɗakin ke yi. Ga tikare abinci akan center carpet, waje ta samu a gefen kujera ta zauna ta wani raɓi. Sai a lokacin ne ma take jin ƙaran saukar ruwa alamun yana bayi. Sai da ta yi kusan minti 15 sannan ya fito daga bayan ɗaure da towel ya gaban mirror ba tare da ya kalle ta ba. Ita ma duk da ta ji buɗewar ƙofar ba ta ɗago kai ba. Ta madubi ya ɗan saci kallon ta kafin ya ci gaba da shafa man da yake yi ya ce, "Hijabin fa?" Ko ɗago kai ba ta yi ba sai dai ta gane abin da yake nufi. Hakan ya sa ta cire hijabin ta ijiye akan hannun kujera. Sake kallon ta yayi ta madubi ba tare da ya juyo ba ya ce, "Eight, abincinki ne." Gyaɗa mai kai ta yi ba tare da ta kalle shi ba.
Hawaye suka zubo, ta zamo ta zauna a gaban abincin. Pepper soup ne, sai white rice da kuma yankakkun fruits da suka yi sanyi sosai. Shi kawai ta jawo ta sa fork tana ci kaɗan kaɗan. Sai kallonta yake yana murmushi kasa kasa. Kafin ya koma gaban wardrobe ya saka dogon wando ba tare da ya saka rigar ba, ya jawo ya dawo kasan kafet ɗin kusa da ita ya zauna. Har jikinsu na gogon juna. Kasa ci gaba da shan fruit ɗin yayi, shi kuma ya wani share ta ya jawo shinkafa yana kallon channels television news. Da kanta ta ji ta ƙoshi, ta tura plastic bowl ɗin kafin ta ɗan kalle shi. Ganin hankalin shi na kan news ɗin da yake kallo ya sa ta miƙe a hankali tare da ɗaukar hijabinta ta juya za ta fita. Karab ta ji ya riƙe hannunta. Kafin ta farga har ya jawo ta ya sa ta a jikin shi. Fuska a ɗaure ya ce, "Wa ya baki izinin tafiya?" Girgiza mai kai ta yi, hawaye suka taru a idonta. Ɗauke kai yayi tare da maida ta jikin shi sosai don har yana jin yadda kirjinta ke bugawa. Ci gaba da cin abincin shi a hankali yana kallon news. Yana ƙoshi ya jawo sauran fruit da ta rage ya sha, sannan ya haɗa take aways ɗin ya maida cikin ledojinsu. Ya ɗan kalli fuskar ta inda ta yi fiki-fiki da ido. Duk a tsorace, sai abin ma so ba shi dariya. Ɗauke kai yayi da sauri, sai kuma ya tashi ya kwanta akan kujera. Tana kan jikin shi yana shafa bayanta, ya ci gaba da kallon news abin shi. Sai 11 aka gama news ɗin. Har ta yi nisa a barci ta ji an ɗauke ta. Da sauri ta buɗe ido, ba ta iya ganin fuskar shi sosai saboda ɗakin yayi duhu. Haske kaɗan ne kawai a ɗakin. Jin ya zauna a bakin gado riƙe da ita ya sa ta wani irin birkice, ta fashe da kuka. Tana rirriƙe rigarta kamar ta san me zai yi. Hannunta ya kama ya cire rigar ya ijiye a gefe kafin ya kwantar da ita akan gado. Fashewa sai da kuka sosai. Ta tashi wuf ta zauna tana komawa baya. A hankali ya zauna a gefenta. Hakan ya sa ta ci gaba da matsawa baya, ya sa hannu ya fisgo ta da ƙarfi, ya haɗa ta da jikin shi yana shafa bayanta, yana shinshina wuyarta. A hankali ya ɗago kanta ya ɗaura bakin shi a saman kan idonta yana lashewa. Ruɗewa ta iya ruɗewa, ga wani iri da take ji. Sakko da bakin nashi ya har saitin bakinta. Da sauri ta juyar da kai, ya kamo fuskar nata ya dawo da shi. Sannan ya cafke bakin nata yana wani irin kissing ɗinta. Kwantar da ita yana shafa cikinta kafin ya cafko kirjinta ya fara yamutsawa. Wani irin kuka ta fashe mishi da shi.
Sai wuraren ƙarshen dare sannan ya ƙyale ta, ganin kamar za ta mutan mai. Ya kankame yana fikin ko'ina a fuskarta. Ajiyar zuciya kawai take, a haka ya dinga bubbuga bayanta har wani irin barci ya gaba da su. 5:30 ya farka, fuskar ta ya kalla yadda duk hawaye suka wani bushe. Limshe ido ya buɗe su a kanta, a hankali ya sakin mata light fake a goshi kafin ya kwantar da ita a gefen shi a hankali. Ya tashi ya shiga bayi, ruwan zafi ya haɗa ya zo ya ɗauke ta cikin bacci. Saka ta yi cikin ruwan, hakan ya sa ta buɗe ido kaɗan kafin ta saki wani irin wahalallen kuka. Kwanto da kanta kan kafadar shi yana ɗan bubbuga bayanta. Sai da ya gama sannan ya buɗe inda ruwan zai tafi ya tafi kafin ya sake haɗa wani ruwan. Ya saka sabulun kumfa yana ɗauke da ita. Sannan ya shiga da ruwan ɗauke da ita ya zauna ya ɗora ta akan jikin shi yana goggoga mata kumfar a wuyan. Yana kallon yadda ta rintsa ido, hawa yana bulbulowa ta gefe. Dan murmushin gefen baki a hankali ya sake janyo ta jikin shi. Sosai ya ɗaura fuskar ta akan wuyan shi tare da ɗaura kanshi akan gefen fuskar nata da ke wuyar shi. Murya can ƙasa ya ce, "Are you angry?" Dan shiru yayi jin yanda hawayen da take yi yake gangarawa ta wuyan shi yana sauka a ruwan kumfar da ya tsaya a kafadar su. Sake limshe ido yayi ya cusa ɗayan hannun shi cikin tulin gashinta da ya mungun hargitse. Murya can ciki ya ce, "But it's not my fault." Shiru yayi kafin ya murmushi gefen baki ya ƙara saita bakin shi saitin kunnenta ya ce, "Open your eyes. Ki kalli abin da ya halar da ke haka. It's not me." Sake kankama idon ta tai, wasu sababbin hawayen kamar famfo suna zubowa. Lakatan hancin ta yi da murya can ƙasa makoshi ya ce, "Lazy girl." Dan murmushi kafin ya mika hannu ya ɗauko soft sponge ɗin da yake wanka da shi ya saka a ruwan, sannan ya ciro ba tare da ya raba ta da jikin shi ba. Ya ɗaura a bayanta ya fara wanke ta. Bayan ya gama mata wankan, shi da kanshi je ɗakin ta ya ɗauko wata 'yar figigiyar riga white kamar shimi da dogon hijabi. Sannan ya dawo ya same ta tana zaune inda ya ijiye ta a bakin gado, har lokacin kuka take yi. Ɗaura fuska ya ce, "Ke, stop that silly crying." Shiru tai tana goge ƙwallon, ya zauna kusa da ita. Daga ta yana kallon fuskar ta ya ɗaura ta akan jikin shi. Ya cire mata bathrobe ɗin ya saka mata rigar da ya ɗauko, sannan ya saka mata hijabin ya koma gaban wardrobe ya saka doguwar jallabiya.
Ɗaukar ta yi ya ɗora ta akan darduma. Shi ya ja su sallan asuba, ba ƙaramin mamaki ta yi ba ganin yayi sallah daidai. Ita dai a iya sanin ta ko mistake ɗaya ba ta ga yayi ba. Ashe ya ɗan san wani abu a addini shine yake iskanci. Hijabin ya cire mata ya ɗauke ta ya kwantar da ita akan kujera. Zanin gadon da bargon ya koma ya cire ya je ya saka su a washing machine. Sannan ya dawo ya shimfiɗa wani sabon zanin gadon. Da kyar yana nishi duk da ba wani da kyau yayi ba, dawowa yayi wurin kujerar. Ya ga har wani wahalallen bacci ya gaba da ita. A hankali ya ɗauke ta ya kwantar da ita akan gadon yana tunanin yadda zai iya kai ta gidansa haka yau.
Kwanciya ya gefen ta ya rungume ta haka, shi ma wani bacci ya gaba da shi. Wuraren 1 na rana ringing ɗin wayar shi ya farkar da su. Da ƙyar ya ɗau wayar ya duba ya ga mami ce. A hankali ya picking a natse ya ce, "Mami na." Ba tare da ta amsa shi ba ta ce, "Ba ga damar kawo min ita ba ne ba? Kana sanin jirgin ƙarfe 6n yamma babban ka zai bi ko?" A hankali ya ce, "Za mu zo dan anjima kaɗan mami, dama fa kafar take ci." Da sauri mami ta katse wayar. Ijiye wayar yayi ya juyo da kanshi yana kallon ta. Idan ta bi sai dai ta lamshe ido saboda yadda ya rungume ta yasa ta kasa tashi. Dan matso da kanshi daidai saitin fuskar ta ya hura mata iska a fuska. Hakan yasa ta ƙara kankama idanuwanta. Hada forehead ɗin shi da nata yana goga hancin shi. Murya can take ya ce, "Hey, open your eyes." Kin buɗe idon ta yi sai numfashin da take da sauri da sauri. Ƙara ɗaura hancin shi da kyau yayi kan nata yana shakar numfashinta, ita ma nashi na shiga nata. Ba tare da ya raba fuskar nasu bai miƙar da hannun shi yana lalubo nata. Akan cinyar ta ya ji hannun nata. Hakan ya sa ya riƙe ya buɗe tafin hannun yana murza tsakiyar da ke jike da zufa. Yana kallon fuskar ta ganin ta ki buɗe ido. Ya sa murya can ƙasa ya ce, "Alright, you ask for it." Cakulkuli ya mata da sauri ta buɗe ido tana neman yin dariya, amma ta daure ta hana kanta dariya. Fuskar ta yabi da kallo kafin ya tashi daga gadon ya sunkuce ta suka yi bayi. Nan ma suka ƙara ɓata lokaci, don sai da ya gasa ta sannan suka yi wanka bayan yi wasa da ita son ran shi. Kafin su fito ya zaunar da ita a bakin gado yana goge jikin shi da towel. Sannan ya zauna a gefen ta yana kallon fuskar ta yanda idon take ƙasa, sannan ya kalli gashin ta da ya hargitse. A hankali ya ce, "Je ki shirya mu fita, mami na jiran mu." Yayi maganar karmi tashi ta daga kan gadon a hankali tana tafiya kaɗan kaɗan saboda zafi ta fita daga ɗakin. Ɗan lumshe ido yayi kafin ya miƙe wajen wardrobe ɗin. Tana shiga ɗaki ta fara share hawaye. Da kyau ta yi sallah sannan ta yi fakin hargitsatsen gashin ta da ribbon. Wani haɗaɗɗen lace ta ɗauko royal blue ta saka, ta jawo hoda ta shafa ta rangada kwalliya idanta. Ta shafa lip gloss a lipstick ɗinta da suka sa lips ɗin yayi wani irin kyau. Pink ɗin ya fito sosai. Bakin ma haka abin sai ya kamar ta saka jan baki. Sai kabin giranta da brush sannan ta ɗau ɗan babban mayafinta black mai shegen kyau ta saka takalmi mai tsini kaɗan black shi ma, sannan ta ɗau jakarta da ta saka wayar ta kaɗai a ciki. Ta zauna a bakin gado ko minti ɗaya bata yi da zama ba shi ma ya shigo sanye da royal blue shadda. Gizna sai kyalli take yi. Ba ƙaramin kyau yi ba, ya tsaya a bakin ƙofa turis yana kallon ta. Hannun shi riƙe da ti, ɗayan hannun kuma tablet ya riƙe. Dan murmushi ya ganin yadda take ta wasa da bakin gyalanta. Ya shigo ɗakin ya zo kusa da ita ya zauna har jikinsa na kokan juna. Yana kallon fuskar ta ya bata ti a hankali ya ce, "Sha mu tafi." Karɓa ta yi hannunta na rawa ta kai baki ta sha kaɗan ta cire a baki. Sai da ta sha kusan rabi sannan ya saka mata maganin a baki ta hiɗiye sannan ta shanye sauran ti. Ya karɓi kwaf ɗin kafin ya miƙar da ita tsaye yana kallon ta. Hannunta ya riƙe sannan ya ja ta yana binta a hankali suka fita daga ɗakin da suka zo wajen stairs da kanshi ya ɗauke ta suka yi ƙasa. Bayan ya ajiye kwaf ɗin a kicin ya fito da ita ya kulle gidan har compound. Sai da ya buɗe ɓangaren ta ya saka ta ciki sannan ya rufo ya zagaya ta ɗayan side ɗin shi ya shiga motar. Waka ya kunna musu sai binta yake yi. Kana ganin shi ka san yana cikin nishaɗi. Haka suka kai har gaban babban gidansu. Har yayi yana rage ƙarin music ɗin saboda kiran shi da aka yi a waya. Ɗaukar wayan yayi da hannu ɗaya ya kara a kunne yana tuƙi da hannu ɗaya. Ya shiga cikin gidan nasu bayan an buɗe gate. Tun kafin ya fakin take kallon ɗaya daga cikin securities ɗin gidan da ta gan shi kusa da flowers ɗin gidan. Ya tsugunna ya riƙe wasu maguna masu kyau farare guda biyu. Kana ganin su ka san yara ne ba a daɗe da haihuwarsu ba. Ya kafa kansa a cikin wata 'yar ƙaramar bowl suna lasar madara da ya dama musu. Fakin ya inda ake fakin motoci ya kashe motar har lokacin waya yake yi wacce ba mata jin abin da yake faɗi sosai. Bata damu ba ta buɗe ƙofar motar ta yi ta sauka ko rufe ƙofar bata yi ba tana tafiya a hankali tana ɗan ɗingisawa. A hakan ma wai ta sai da tafiyanta sosai. Ta yi wajen magunan ya bi ta da kallo ta madubin mota. Tsayawa ta a gaban security da ke ba su madaran tana kallon fararen magen tana murmushi. A hankali ta ce, "Naka ne, suna da kyau." Security da sai a lokacin ya lura da ita don hankalin shi ya nisa akan magunan ya ce, "Barka da zuwa madam." Ganin magen take ta kallo ya sa ya murmushi ya shafa kan ɗaya daga cikinsu ya ce, "Kin gansu nan, mamarsu ita ce ita ke taya ni gadi duk ran da nake duty. Shine fa last week da ta haife su ta mutu, wallahi ban ji daɗi ba." Kamar za ta kuka ta ce, "To ka saka musu suna." Girgiza mata kai yayi a hankali shi nakan wacce ta daina shan madarar. Da sauri ta ce, "Ka saka masa Samir da Samira, tunda na ga ai mace da namiji ne ko?"
Dago kai yayi ya sake kallon fuskar ta yana murmushi ya ce i. Ganin yadda baki ɗaya hankalinta yana kan magunan yasa ya ce ko za ki ɗauke su ne? Da sauri ta gyaɗa mai kai tana murmushi. Ta miƙo mai hannu ta ce don Allah ka ban ɗaya na tafi da ita gida. Daidai lokacin shi ma ya miƙo mata magen, har ta ɗaura hannunta ta ɗaura akan magen. Gyalenta ya sauka daga kanta ya koma kafaɗa saboda iskar da ya kaɗa. Kai ƙaran saukar mari suka je. Ayan ya talla ma securitin wani haɗaɗɗen mari wanda ya sa shi sakin magen a ruɗe. Da sauri ya riƙe magen kar ta faɗa ƙasa ta karye. Jikinta na rawa ganin tsantsar bala'i a idon shi. Kama kwalar rigar shi ayan yayi yana jijjiga shi. Dan ubanka uban waya baka izinin magana da matata eh?
Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama HRS kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne, don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Wato 081 42 80 0199.